Allah ya muku sakayya kuma Allah ya mana hanya mai kyau. Na baka lafiya. Ai, tsaya wannan shi ne.
Iko Allah. Kaga Allah ya baka yawa ne.
Na'am.
Allah baka nasara. Allah ƙara mana lafiya. Kaga abu na abu kamar mutumin kirki wallahi. Yanzu wannan babban riga ta shi kaga ya jijjiga ta a gaban ka ya wuce da kai. Da ya sha kula zare ta zai.
Zufa ko me?
Ai a cikin gari ma ba sa babban riga yake ba, sai in zai zo fada yake sa babban riga.
Kin san matsayina a garin nan? Ni ne fa sarkin noma, ke ba ma a garin nan ba, duk faɗin yankin nan ni ne sarkin noma. Ko baki sani ba ne?
Na sani.
In ban da abinki Saude, a matsayina na sarkin noma in ɗauke ki in ba talaka, to da me zai ci da ke? Kin ga ƙanwanki Izzatu ta fi ki hankali, duk samarinta ‘ya'yan masu kuɗi ne, ba ta taɓa kula talaka ba. Kin ga ta fi ki hankali.
Usman, Saude ce ta aiko ni.
To alhamdulillah. Me ta ce?
Ta ce tana son ganin ka, na zo na sanar maka.
Yaushe?
Da yamma.
Masha Allah. Wato in banda amma dai ki bari in na zo zan dan samu wani abu a baki saboda wannan albishir ne babba.
Wallahi na yi matuƙar kewarka masoyi.
Ni ma haka. Wallahi masoyiya, da Asma'u ta gaya min cewa kin ce in zo nan mu haɗu ba ƙaramin daɗi na ji a raina ba.
Amma kana tunanin mun samu mafaka a nan kuwa? Babu wanda zai tunanin mun zo nan?
Gaskiya bana tunanin akwai wata matsala. Zan zo na 'yan san na fi zuwa gidanku ko?
To, Allah ya yarda.
Talala a so, a so, talala a so, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala a so, soyayya ruwan zuma. Mai guma cuta an guma marbarawo ya yi kisan maciji. Talala, talala a so. Talala, talala a so. Kudirar Allah ta fita kowa, ba mai yi ba mai iyawa. Arziki nufin Allah buwayi, in yayi ma ba mai hanawa.
Munafiki, macuci, mamugunci. Munafiki ba, algungumi, macuci, mamugunci. Eh, wato shine ka ɗauko ta ka kawo ta nan ko? To ba abin da zai hana ban gaya wa sarkin noma yau ba.
Haba Baba Habu. Ya fa zo wucewa ne, ni kuma na fito zan tafi gida, shine fa muka haɗu mu ɗan gaisa.
Ke, sai ki cikin nawa. Kin ga na yi kamar wanda zai da hankali ne? Ye?
To ai daɗin abin da ya ba wata rashin gaskiya aka samu na aikatawa ba ko? Bare a je a yaɗa mu a ce.
Ye. Au to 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 to. Haka kan bakin magana. To yayi, to yayi. Shi kenan ai.
Ke ba wannan ba.
Ta ƙare ai. Ta ƙare na gani.
Ga wannan. Ga wannan, so nake kai shiru da bakinka. Kar ka sake ka faɗa ma baba.
Ya gidan baba? Har wannan kuma? To wannan magana Baki na alaikum ba zan ƙara magana ba. Amma fa in na ƙara ganin ku a lungu ko a saƙo kuna magana, wallahi yadda ka san mai rake yana mai rake gunduwa gunduwa ka zan maka. Baban ki ya ce in kai ki gida yanzu nan, wuce mu je. Wuce! Wuce! Ban kekiya, wuce! Yalle na hankali. Yalle na hankali. Kin zo kin tsaya wurin dan wahala. Wuce lalla! Eh, ke, yana, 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 yana. Kana bakin ciki na raba soyayya ko? To sai dai ka mutu. Zan kalakoki, kai geme mahaifin kai. No set. Banza zan kalakoki, banza zan kalakokin wofi.
Ka gama bakin cikin ka wallahi. Idan Allah ya bani ba yadda za ka yi, saboda ba wanda ya isa ya hana nan aure ta.
A bige ba zan bugu ba ke tara. A naushe ba zan nausu ba ka ji ko? Na fi ƙarfinka. Alƙur'an ke wuce billahi lazi in na sa hannu na tabga miki ba dan kan mu yake ba mai
Arziki nufin Allah buwayi in yayi ma ba mai hanawa. Talala a so, a so, talala a so, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala a so, soyayya ruwan zuma. Mai goma cuta an guma marbarawo ya yi kisan maciji.
Me ke faruwa da ɗan nan yau haka?
Talala a so, talala.
Habu na Habu! Habu na Habu. Ina ka fito gulma? Habu na Habu. Ina za ka? Habu na Habu.
Ha?
Sarkin gulma.
Abu na abu?
Sarkin kwaɗayi.
Ya hujjaj, ya hujjaj.
Na, na'am, na'am.
Barka da fitowa.
Yawwa.
Allah ƙara maka lafiya.
Amin, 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 amin.
Hajjaji Makkatu.
Amin, amin. Ai ka zo ciki na ne ya ɗan murɗa. Sai na ɗan shiga makewayi.
A to, ai ranka yaɗe gaskiya ne wannan. Shiga makewayi ai na mai hali ne irin ku.
Abu na abu?
Ranka yaɗe.
Shiga makewayin ma akwai na daban ne?
Ranka yaɗe shiga makewayi ai sai wanda ya ce ƙoshi. Amma irin mu ai sai dai kawai mu shiga mai bawali wannan fa mun ƙware.
Ina maganan saƙon da ne aike ka?
Auna ƴan baba?
Eh.
A'a, ai tana gida fa. Ɗauka ne ma ya ce maka ina waje ka fito.
A'a, ni kawai dai na jira ne na ji shiru shi ne na ce bari in fito.
Ai tana ciki.
Au tana ciki?
Eh.
To ai ina tsammanin ina cikin ɗaki ne ita kuma ta zo ta shiga. Abu na abu, a ina ka same ta kuma da ita da wane ne?
Ranka yaɗe. A'a, wannan yarinya ai Salaha ce.
To.
Ai ta ji maganar ka. Na ganta ne dai kawai ne da wannan ƴan banzan yarinyar nan. Kunkuma ɗin nan. Ina ganin su na raba su wace ta gida na koro wannan.
Shehu, me ke faruwa ne wai? Ka fita cikin fara'a, kuma ka dawo cikin ɓacin rai. Ka wuto ni a bakin rijiya ina aiki, ko gani na baka yi ba wanda na san haka ba halinka ba ne. Me ke faruwa?
Babu komai Umma, kawai dai bana jin daɗi ne.
Kai Shehu, ka faɗa min gaskiya. Ni fa mahaifiyarka ce. In baka faɗa min ba wa za ka faɗa mawa?
Umma, wai me yasa Alhaji Mamman ya tsane ni ne?
Na'am.
Shin yana da wata matsala da mahaifina ne?
Ko ɗaya Shehu, mahaifinka sanda yake raye, ko ɗaya ba shi da abokin rigima, sai dai fa ka san su masu kuɗi ba son alaƙa suke da talaka ba.
Ai ko in dai haka ne Umma, dole in tashi in nemi kuɗi ko ta halin ƙaƙa.
A'a Shehu, kar ka ce za ka nemi kuɗi ko ta halin yaya, kai dai ka nemi halas, kuma ka zama mai haƙuri domin Allah na tare da mai haƙuri.
Shikenan Umma, yadda kika ce haka za a yi.
Allah ya maka albarka ya kuma ɗaukaka min kai ta yadda kowa zai alfahari da kai.
Amin Umma, na gode.
Abu.
Da Habu.
Na ranka ne.
A lokacin da kuka taho baka fahimci komi ba, saboda ka san wancan ƙauyen fa munafukan yarinya ne.
Eh to, ni dai ba za ci wani abu ne. Amma dai bayan mun taho da ita, kawai yana hangi wannan munafikin yaron. Yana gani na sai wani waske ya zuƙe yake za hanya. Kuma tabbas gunta yake so ya je. Alhaji.
Na'am.
Ga shawara.
Ina jin ka.
Ka daure kai ma yarinyar nan aure da wuri ta tafi. Tunda dai Allah ya sa akwai masoyi.
Wannan zancen naka tabbas haka yake. Amma na bari ne sai kaka yayi sannan sai a ɗaura auren.
Eh to gaskiya ne, wannan ma shawara ce. Amma ranka daɗe, a sa ma wannan yarinyar ido ƙuru-ƙuru. Dan ka san shi munafiki wallahi bai da kama, zai iya yin wuf wallahi ka sha mamaki a gidanka a dinga nuna ka.
To shikenan. A zan shiga gida.
To.
Idan ka game da masu aikin nan ka gaya musu bana nan, saboda ina so zan kwanta ne.
Ranka daɗe.
Madalla. Yawwa.
Yanzu ciki za ka shiga?
Eh, ciki zan shiga.
Eh.
Eh.
Ciki za ka shiga?
Zan shiga ciki ne in kwanta.
To.
Eh.
Ciki za ka shiga dai.
Allah huta gajiya.
Ciki za ka shiga.
Allah huta gajiya.
Na yi aikin banza kenan yau. Ciki za ka shiga kuma na yi mai ta mai kai ɗauki hannu na yi mai ta ciki za ka shiga, ciki za ka shiga. Mai kai ciki za shiga shi kuma ya ciki da waje da ajiyun shi. Kaji wai eh ciki zai shiga. Kai! Ban mata komai ba kuma ban ba abu. A'a. Kai abu na eh ba an baka dubu ba. An bani dubu. To kaga in ta samu 300.
Habu na Habu, ina za ka?
Sauki abin.
Habu na Habu, sarkin gulma. Habu na Habu, sarkin kwaɗayi. Habu na Habu, gwani a munafurci. Wasu na neman yanci, shi ko yana ta munafurci. Habu na Habu.
Maliman.
Allah ya baka nasara.
Ka cika da wata muhimmiyar magana za ta gaya mana a fada, ya kamata a san shan wani.
Kwarai kuwa. Wato mai gari, bayan rabuwar mu jiya, na koma gida. Na yi dogon nazari game da maganan da Malam Hassan ya yi na irin yanayin da matasan mu ke ciki.
Ina jin kalima, ci gaba.
Wannan abu shi ne yi janyo da yawa yawan matasanmu to ba fasa yin abin da ya dace.
Wato Malam Liman, har fa yanzu baka faɗa ainihin matsalan ba. Ya kamata ka yi mafada bayani yanda sarki zai fahimce ka.
Wannan gaskiya ne. Da yawa al'ada da ake sawa a cikin sha'anin aure shine makasudin da ke sa yaran matanmu ke zama a gidajen iyayensu babu aure.
Kamar yaya, Maliman?
Saboda abubuwa ne wanda babu su a addinin musulunci ko babu su a sharaɗin aure. Amma yanzu an kai ga lokaci da idan aka yi aure ba tare da wa'innan abubuwan ba, Allah ya baka nasara, to gani ake kaman ba aure aka yi ba, kawai an dai yi ne an ɗauka yarinya, wato an kai ta a tunaninsu an kai ta ba mutunci ba daraja. Babban misali, lefe. A yanzu al'umma sun ɗauki lefe da mahimmanci fiye da sadaki.
Subhanallah.
A yadda ake yi, Allah ya baka nasara, kai ka ce lefen ne ke gaba da sadaki. Kuma lefen nan kawai wani abu ne wadda ba shi a addini, bai zama wajibi ba, ba shi a cikin wai dan baka yi ma matarka lefe ba a ce baka da aure.
Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Soyayya ruwan zuma. Mai goma cuta an goma marbarawo ya yi kisan maciji.
A'a, sai Izzatu manyan gari. Daga ina haka?
Daga gidan markanki mai kitso.
Sai Izzatu sarkin ado. Duk garin nan in dai wajen ado ne ba wanda ya kai ki.
Abun kamar da almara. Yau ni kuma ake zolaya, ni ce sarkin ado.
A'a, ba zolaya ba ce.
Ki bar mamaki ƙawata. Kin san daman Hausawa sun ce idan kare na shishinan takalmi, ɗauka zai yi.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Kake min wata fassara. Ke kanki shaida ce. Kin san in dai kwalliya ne, ƙawanki duk garin nan bata da sa'a. Ba ma wannan ba.
Ina matarmu?
Matarku ko matar Sule?
A, matar Sule kuma? Ni na san a zuciyar Saude ba wanda take so, take ƙauna, take tunani a koda yaushe barin Usman.
To ai kuwa sai dai in canza shiri. Dan jiya iyayen Sule sun zo kuma baba ya karɓe su.
To shikenan. Na bar ku lafiya, dama zan je gona ne ebo dinkin.
Shikenan.
Ƙawata, wallahi Anti Saude tausayi take bani. Allah dai ya sa baba ya bata ta aure Usman.
To, amin ya Allah. Amma abin da kamar wuya.
Maliman, duk na ji bayaninka kuma ni na gamsu. Me mafita?
Idan fa ana neman gyara.
Na'am.
Kuma wannan abu ya tafi yadda ya kamata.
Gaskiya.
To sai dai fa a cire lefe. Maganan nan na kayan lefe a cire shi. Shi zai sa 'ya'yanmu su auru cikin sauƙi da kwanciyar hankali.
Alhamdulillah.
Wato ranka ya daɗe, wannan magana haka take.
Na'am.
Dan na san da yawa samarinmu maganar kayan lefen nan wallahi shi ke hana su yin aure.
Na'am.
To ranka ya daɗe.
Na'am.
To kaga tunda an janye lefe, ai har mu da muke da ɗaiɗai sai mu ƙara.
Allah ma ta kuma ƙeri.
Ƙwarai ma kuwa ranka ya daɗe.
Kar dai ka bari uwar gida ta ji wannan furci taka.
Ranka ya daɗe, wanda abinka ai ko ta ji haka za ta haƙura, tunda dai Allah ne ya halasta mana.
Alhamdulillah maliman.
Allah ya baka nasara.
Wallahi mun yi farin ciki da wannan bayani da kawo mana. Kuma insha Allah jibi Laraba in san kera ya dawo zan ba shi umarni ya zaga gari gaba ɗaya sanar wannan abu ya zama doka. Kayan lefe mun soke shi.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To tunda wannan abu an zartar da hukunci kuma ta zauna, to ya kamata mu raka hukuncin da addu'a.
Ga wannan gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya Bismillah.
Zai mu yi ma Annabi sallallahu alaihi Alhamdulillah.
Amin liman.
Talala aso, aso, talala aso, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala aso, soyayya ruwan zuma. Mai guma cuta an guma marbarawo ya yi kisan maciji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rabi'u kai ne?
Ni ne. Ya gajiya?
Amma shine zaka zo ƙofar gida ka tsaya kana sallama? Me haka? So nawa na gaya maka cewa in ka zo gidanmu ka riƙa shiga kai tsaye. Gidanmu fa gidanku ne Rabi'u. Gaskiya inda na san kai ne wallahi ba zan fito ba.
To kai haƙuri Usman. Wallahi na zo ne raina a ɓaci.
To me ya faru?
Usman, akwai gagarumar matsala.
To matsala kuma? Gaya min me yake faruwa?
Umma na ciki?
Eh, tana ciki.
A'a, to mu dan samu gumi magana.
To shikenan, mu je daga.
Usman, dole ya kamata ka zage dantse, kai ta maza ko dan faɗan neman ƙwatan yanci. Na haɗu da ƙanwan Saude, wato Izzatu, ta faɗa min iyayen Sule sun je wajen sarkin noma neman izini. Kuma sarkin noma ya ba su izini dan ya amince.
Rabi'u, to ai wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ba ma abin tada hankali ba ne wannan.
Ya za a yi ka ce wannan ba abin damuwa ba ne? Baicin duk faɗin ƙauyen nan ba wanda bai san ka da Saude ba.
Rabi'u, ka kwantar da hankalinka. Saboda ban taɓa kallon Saude a matsayin wacce za ta ci amana ta ko ta yaudare ni ba. Saboda na san tana so na. Don haka kada ka ji wata damuwa. Saude matata ce. Matuƙar kuma ina raye ban jin akwai wani mahalukin da zai aura mata wani ba. In har ina numfashi.
Kuma haka ne, amma ai ya kamata a ce mun yi wani abu.
Wani abu kamar me kenan Rabi'u?
Aha, zo ka ji. A? Ko kuwa? Ke?
To amma kuma kana ganin hakan yayi?
Aha, to ai ka sani ai babu wani yaƙin da babu zamba cikinsa.
Wannan haka yake. To shikenan, sai mu yi hakan. Yanzu abin da zai faru, mu shiga gida, dama mama ta sa mun tuwo kenan zan ci, na ji sallama ka na fito. Sai mu ci tuwo daga nan in yaso sai mu fita.
Allah ya sa ina da rabo a ciki.
Arziki nufin Allah buwayi in yayi ma ba mai hanawa.
Saudatu, ya kamata ki saki jiki da ni. Ki bani dama mu fahimci juna domin duk faɗin ƙauyen nan babu wace wacce nake so in baki ba Saudatu. Kuma ki sani zan iya yin komai saboda ke Saudatu. Haba sarauniyata, kuma 'yar sarkin noma, sannan matan sadauki Alhaji Sulakatu.
Da ma ka shafa ma kanka lafiya ka daina zuwa ƙofar gidanmu. Don ko kaɗan bana jin son ka a raina.
Saudatu, ni kuma kullum ƙara toho yake a cikin zuciyata. Yau ta kai har in ban ganki ba nakan ji kamar zan haukace Saudatu.
To ina saura? Ai abin da ya fara rage maka kawai ka fara tsince-tsince. Duk wanda ya kasa hajarsa inda ba a buƙata, wallahi babu maraban shi da mahaukaci.
To fa, Saudatu ni mahaukaci?
Kwarai ma kuwa, tunda ka san Usman nake so a cikin zuciyata, amma ka wani makale kamar wani tsohon maye.
Saudatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ai ya tafi ne?
Bari kawai mama. Yana can, ban sanin mishi ba dan wahala.
Ai kuwa duk da dai ba laifin shi ba ne. Babanki ne ya dage sai ya yi miki dole.
Kada mu an ce sassamin hauka zub da yamu. Saura irs in shawo kanki ki fara ce musu. Da sarki Saudatu nan.
Ki yi haƙuri, insha Allahu komai wata ran zai daidaita.
Wallahi Umma haƙuri na ya fara ƙarewa. Amma Umma san da kuka yi aure da baba ke ma haka aka miki auren dole?
Ai mu zamanin mu daban da naku. Mu da baka daga ido ka kalli saurayi saboda kunya. Mu sai dai haka nan kawai a cewa yarinya wannan shine mijinki kuma haka zaki haƙura.
Tabɗijan. Ai gwara ma da Allah bai yi wani a lokacin ku ba.
To ai ke ma ga nan babanku na so ya miki ɗaurin talala.
Umma kenan. Allah dai ya kauda bacin rana. Wallahi Umma in dai har aka ce min ba Usman zan aura ba, wallahi akwai kora.
Ikon Allah, kina ta zaro zance ba kunya.
Charman dudu, charman duduwa. Akwai wani baƙo a gidan mai gari. Baya sallah baya lamuni, baya neman 'yan matan gari, ko ya nema ba za ba shi ba. Anti na landiyo mana, ƙanwata landiyo mana, goggo na landiyo mana.
Aikin banza kawai aikin wofi. Wallahi, wallahi. Aikin banza kawai aikin wofi.
Sani da dawowa baba.
Kana rufe baki. Mutuniyar banza mutuniyar wofi. Wato ke ban isa in kafa doka ki bi ba ko? Ashe duk dokan da na kafa a gidan nan ba kya bi ko?
Alhaji lafiya?
Dala rufe min baki. Da sanin ki take komi. Daga yau sai yau. Na sa doka daga yau. Kar ta ƙara fita ko ƙofar gida. Ba zan yi haƙurin ba. Wato ke duk gargaɗin da nake yi a kanki ba kya ji ko? Ba kya ji ko? Ba kya ji? Aikin banza aikin wofi. Ki kiyaye shi. Ki kiyaye shi ba kya ji. Ba kya ji. Dori na zan so mai baki biyu. Sai ya dagargaje a kanki.
Talala a so ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala a so soyayya
Kai! Allah mai iko! Kai! Ita rake inda take burge ni ga shegen laki kuma ƙasa ake binne yake amma ka zo kana tona baka da ɗauko a ciki.
Sun kira barka zuwa.
Allah ya taimake ka.
Allah taimaki sarki, barka da fitowa.
Yawwa.
Barka da fitowa. Magajin malam babba. Allah ya baka nasara. Kai karko, kai shekaru kamar da dabino ranke daɗe.
Amin, amin. San kira, na godiya. Na gode ƙwarai san kira. Kuma san kira wani tsaraba ka zama da shi daga hakimi? Na'am.
Ai ranke daɗe. Ban taɓa zuwa na je gurinsa na kai masa sako in ka aike ni. In ga hakimi, hakimi yana farin ciki irin wannan karin da ka aike ni ba ranke daɗe.
Alhamdulillah. Ya kyau.
Kuma ice na sanar da ku wannan albishin ranke daɗe. Ya yi farin ciki sosai ba ku ranke daɗe.
Na'am.
Kuma ya ce in sanar da kai akwai allurar rigakafi da za a yi mako mai zuwa ranke daɗe.
Na'am. Na'am.
Ya kuma ce in sanar da kai a garuruwan da za a yi da wannan gari za a fara ranke daɗe.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ga yawan cewar hakimi ya yi farin ciki da al'umma kenan. A mun gode.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Allah ya taimake ka. Barka dai.
Yawa sun Lafiya lau.
Awun lafiya. Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya. Masha Allah.
Sandai.
Ya san.
Sandai yaro.
Ya san.
Alhamdulillah. San kira.
Yalla bai.
Wannan yaron shi ma ɗan garin nan ne?
Ranke daɗe, baka shaida shi ba?
Ban gane shi ba.
Ai ranke daɗe, wannan yaro ɗan gidan marigayi Salamar Ɗamu ne ranke daɗe.
Allah mai jaiso. Ka ga yaro malam ko kamar yanayin halayen babansa bai ba?
Yalla bai. Za ka ga ɗa uba garma garma, bugagge bugagge, amma ka ga 'ya'yan kuma a natse.
Na'am. Allah to an dai a nan. Wato zuma ta haifi kuda kenan.
Ƙwarai kuwa. Allah Allah ya baka.
Mun gode wa Allah. Kuma san kira.
Yawwa.
Dama ina son ganin ka. To amma saboda tafiyan da kai nan ne nake sawar in ka dawo sai mu abin da ya kamata. Idan Allah ya kai lafiya gobe da safe ka fito, Allah akwai aiki wanda za ka yi mana na sanar da mutane a cikin gari. Muhimmin al'amari ne.
Taki ya zo kenan.
Na taki bai zo amma zai zo tukuna, wani abu ne muhimmi za a sanar mana in Allah ya yarda.
To shi kenan To ma da zan koma.
Insha Allah rabbi. To a huta lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Zan koma.
Ka zo. Allah.
Yalla bai, idan ka ce mai za ka wuce ba zai gane komai ba. Kana nufin za ka wuce ko da wani ba samu a ce ba ne. Gida ba sanwa ba labari, shi kuma kana lalaba a jihu kana ce mai za ka wuce, sai ka kamar shi ma so yake ka bashi wallahi. Ni gaba ɗaya labai shi. Ai kamata ka gane in talakan ka izo gurin ka kaga ina so zai tafi bai tafi din bai tsaya. To ka ɗan yi ƙoƙari ko ma yawa ka ce masa ungo, amma ba komai kana yi mana wallahi.
Talala aso, aso, talala aso, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala aso, soyayya ruwan zuma.
Na'am.
Mai goma cuta ɓarawo ya yi kisan maciji.
Dama ke ce kike sallama? Lafiya dai ko?
Tun da ka ganna a irin wannan lokacin kai ma ka san babu lafiya.
To, me yake faruwa?
Usman, kana so na?
Haba Saudatu, wannan wace iriyar tambaya ce?
Kawai ni dai ka amsa min in kana so na kawai ka faɗa min.
Masoyiya, ina son ki mana, ke ma kin san ina son ki ai.
Usman, idan muka ci gaba da zama a cikin garin nan, kana ji kana gani za ka rasa ni. Saboda za a min auren dole, ni kuma a wannan lokacin wallahi guba zan sha in mutu. Saboda gaskiya ina ganin hakan shine zai zamo min sauƙi a rayuwata.
Amma Saudatu, bai kamata ki yi wannan tunanin ba. Ki sani ko da mutuwa za ta ɗauke ki, matuƙar za ta bi ra'ayina, sai dai ta ɗauki rayuwar mu gaba ɗaya. Menene a jaka nake gani?
Kaya ne, kuma garin zan bari. Shi yasa na zo na faɗa maka idan ka shirya ka zo mu tafi, idan kuma baka shirya ba ka biyo ni daga baya.
Na tabbata ba ta wuce wannan gidan.
Ko?
Kuma tabbas in ka gani ko ma ne kai.
Eh. Mu je.
Dan firgita, dan firgita, dan firgita.
Mu je. Mu je.
Ai ko ta tabbata. Ga su nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya masoyanmu baki ɗaya. Sunana Salisu Mai Jamfa. Kamar yadda kuke ta tambaya kullum, kuna tambaya a YouTube, kuna tambaya a Gmail, wasu su mana text message, wasu ma su ɗaga waya su kira mu kan shirinmu na Talala cewar yaya suna jin nishaɗi da shirin, kwana biyu sun ga an tsaya ko an kammala ne. To ga amsar tambayar ku. Kamar yadda muka saba dama al'adan shirin, duk idan azumi ya zo mukan ɗan tafi hutu. Su wannan hutun da muka je shine kuma dalilin muna ƙoƙarin inganta abin muka kawo har wannan lokaci Ba a ci gaba ba. So wasu suna ganin mun fara sakin sabon fim ɗin mu Talala a So, kuma yana tafiya, suna ganin cewa kamar ko an dakatar da wancan ko an gama wancan labarin ne. A'a, wancan yana nan, za a ci gaba da yin shi duk ƙarshen wata ranar Juma'a za a riƙa sakin shi kamar yadda aka saba a baya. Sannan shi kuma wannan shiri Talala a So zai ci gaba da zuwa duk ranar Juma'a ne, duk ranar Juma'a, ma'ana duk sati za mu riƙa sakin shi kuma akan wannan channel Mai Jamfa TV da misalin ƙarfe 8 na dare kamar yadda aka saba. So saboda haka wanda ba su kalla ba yanzu, da na ɗaya da na biyu suna kan YouTube ɗin nan. Da Allah ku bi ku kalla, sannan ku mana subscribing, ai share, ai comment domin mu gane kuna gamsuwa da shirin. Shi ma akwai faɗakarwa da yawa a cikin shi. Sannan wancan Talala da muka saba muna yi, in Allah ya yarda jira ya zo ƙarshe don mun kusa kammala aikin. Za mu sake shi a wannan wata da za a shiga da amincin Allah. Na gode, na gode, na ku Salisu Mai Jamfa. Assalamu alaikum.
Dan halali ne ga banki masu naira ne. Kasaita masu mulki ne da kawa kowa yana zaune. Mai kura wanda duk ya ja maka wannan dan asara ne. Mai waƙa dan giwon waƙa mai waƙa ina zaune. Dodo kai kake cinye aljan bacci take kasa.
Albishirinku al'ummar garin Zaria.
Wata manuniya. Kamar yadda aka ce kowace irin cuta tana da magani.
Ya zama wajibi mu yi yabo da jinjina, wannan saƙon barka da sallah ne kubtacce a ɓangaren abin da ya shafi ruwaya.
Wannan ba kowa ba ne.
Gabala Ruwaya, gagara gasan masu gasa.
Wanda ya san matsalolinmu tare kuma da
hanyoyin da za a gyara su.
Fitacce akan abin da ya shafi aikin ruwaya.
To ga gwarzon mu haziki sadauki namiji uban mazaji. Ga gwaninmu.
Ai yabo da jinjina ya zama dole.
Jagora na gari.
Shine wa shine
Oga Bala Ruwaya. Idan aka ce Oga Bala ana nufin ruwaya ne. Idan aka ce ruwaya ana nufin wanda ya san ciwon kai da ciwon ciki da ciwon kafa na wayoyin motar ku.
Mai farar aniya, mai farar zuciya,
mai haƙuri kuma ɗan babban gida.
Mai taimakon talakawa, mai taimakon al'umma.
Saƙon barka da sallah ne a gare ka babban mai gida.
Oga Bala Ruwaya.
A daɗe ana yi sai gaskiya. Alhamdulillahi.
Dan halali ne ga banki masu naira ne. Kasaita masu mulki ne da kawa kowa yana zaune. Mai kura wanda duk ya ja maka wannan dan asara.
Ina za ka? Habu na Habu. Sarkin gulma. Habu na Habu. Sarkin kwaɗayi. Habu na Habu. Gwani a munafurci.
Talala aso, aso, talala aso, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala aso, soyayya ruwan zuma. Mai guma cuta an guma marbarawo ya yi kisan maciji. Talala, talala aso. Talala, talala aso. Kudirar Allah ta fita kowa, ba mai yi ba mai iyawa.